Jamhuriyar Nijar, inda a Damagaran ƙungiyar kula da kare hakkin mata ce ta koka da yadda cin zarafin matan ke ƙaruwa a jihar. Lamarin da ya fi shafar mata da suka haura shekara 30 ba tare da aure ba. Daga Damagaran ɗin, wakilinmu Larwana Malam Hammi ya aiko mana da ƙarin bayani.
Tana samun musgunawa daga wajen mutane, sai sun gani kamar batta sanya arme ko kuma dogon guri sai mai kuɗi. Ai su ma mazan suna da dogon guri, tunda sai su ce sun yi wani gini na ƙarya, a zo a sa kiki ta zaman jira.
Akwai wanda suke sawa sai masu kuɗi, akwai kuma wanda talakan ma so suke don su zaman armansu.
Ba wai bin mu son yin auren bane ba. A wannan zamanin kowa ya zo gurinka da harkar lalata yake zawwa, kafin ka samu wanda ya zo maka da arme ka jima.
Wasu kenan daga cikin 'yan matan da ke bayyana yadda takwarorinsu 'yan mata budurwai da kuma zawarawa ke fuskantar musgunawa da tsangwama daga al'umma cikin yanayi na zamantakewar yau da kullum, da zaran ɗiya mace ta zarta shekaru 30 ko kuma ta kwashe tsawon lokaci tana zawarci ba tare da ta samu mijin aure ba kenan. Akan haka ne Hadiza Hima Haruna da ke zaman mamba a ƙungiyar kare hakkin ɗiya mata ke ganin wannan matsala na ƙara faɗaɗa a wannan ƙarni ba tare da masu tsangwamar sun yi la'akari da halin da matan ke shiga ba.
Maganganu iri-iri wanda bai kamata ba tsakanin mata da mata ne su suka yi ma 'yan uwansu mata irin wannan, a yi ta tsangwama, a ce ga ta nan ta ƙosa ta kasa ya armi. Kamata irin waɗannan mata a kawo musu goyon baya, a kasu ji an tsane su ko kuma ana musu wata tsangwama saboda rashin arman wannan nasu, ka gani suna shayun shiga al'umma duka ana musu wariya. To wannan abu ne wanda bai kamata ba.
Dokta Yahaya Badamasi masanin zamantakewar al'umma ne, ko baya ga batun dogon guri, abubuwa masu yawa ne ke tattare da jinkirin samun aure a ɓangaren 'yan matan.
Wata kuma tsoro ne ma take badawa. An kai ta inda bata kai ba, daidai ita ɗin sai ga ta huce shi. Wata shiga salo na rayuwa da zaki ɗauko, an aka leƙa ga matan na yanzu, wasu daga cikinsu a yanayin shigarsu tana korewa mutane su shiga ce wanda take uwar zarci. Kai kwa da kake so ka auri matar da za ku yi iyalai, ku yi zuriya ta gari, su kansu matan wani gamin su ne suke sa kansu yanayin da za su kawo gimshiki su sa tsakaninsu da wanda zai zo ya aure su. Dole ki ta jiran gawan shanu. Wa'annan dalilan da ma wa'ansu da yawa su ne suke sa ka gani an zarta shekara 25 zuwa 30 mace bata samu ba ta yi aure.
To gana na Hadiza, shugabar ƙungiyar Mafita ga Mata, cin jarabawar na buƙatar tilawa mai yawa.
Baka shiga 'yan iska, kai ba ruwan 'yan duniya ba kake. Gaskiya a yanzu maza ne suka riƙa wuya na kirki, ko da ka samu na arman tsoro kake baiwa a cinye wannan jarabawa.
Kawo yanzu dai ƙungiyoyin kare hakkin mata gami da iyaye na lillinka addu'o'i a kan lamarin. Larwana Malam Hami, sashen Hausa na DW, daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Larwana, har yanzu dai muna nahiyar Afirka, amma yanzu akan wani faɗaɗɗen batu, sai dai kafin sannan ga wannan sanarwar. To madalla, kuna tare ne da sashen Hausa na DW, kuma za ku iya leƙawa shafinmu na intanet dw.com/hausa domin karanta labarai da muka wallafa muku. Za ma ku iya zuwa shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram.